Eh? Guda biyar. Babu ne? Guda nawa? Uku. Hudu? Nan fa? Eh? Guda biyar? Eh? Guda biyar. To, anya ana ɗan nazari ko an koma bayan karatu? Ya kamata a ringa nazari. Hadas ne guda biyar ai. Amma nawaqid wudu ai guda huɗu ne. Wanda ya kana ƙarshen ma ya ta bayani akai, muka je muka kwana ba mu far'ani ko? Yawwa, ina ga haka ne ai. Yawwa, nawaqid wudu su huɗu ne. To, na farko menene? Na farko ne kawo. Na? Na farko ba ne? Ridda. Ridda shi fara kawa da farko ai. Yawwa. Na biyu akwai shakka, na uku hadasi ko? Yawwa. Na huɗu shine wanne ne na hudun? Asbab. Na huɗu shine asbab, al asbab. Ina ga a cikin asbab din ne ma muka kusan kwana a cikin bayanan da yake ta kawo mana ko muka je kan fara'ani. Ya ba mu alƙarƙaratu shadida, ya ba mu su a zawalul aql bil igma aw al junun da dai sauransu ko? Yawwa. To ci gaban karatunmu yau insha Allah. Malam sai ya ce wa yuharrimu alal muhdisi, haka ne? Wa yuharrimu alal muhdisi as-sala. Mun samu gurin? Mun samu gurin ko? Yawa, akwai abubuwa guda biyar da ƙaramin hadasi ya hana. Ƙaramin hadasi ne, amma ya hana abubuwa guda biyar. Mun gane ai. Menene ƙaramin hadasi? Akwai babban hadasi, hadasul akbar, akwai hadasul asgar ko? Hadasul akbar da hadasul asgar. To a nan zai magana akan hadasul asgar. Ƙaramin hadasi shine ma'ana in baka da alwala to kana cikin ƙaramin hadasi. Idan baka da alwala kana cikin ƙaramin hadasi. Yawwa, a hadasul akbar shine wanda zai je shafi su janaba ko? To a nan sai ma da ya ɗauko hadasul asgar, sai ya ce hadasul asgar yana haramta abubuwa guda biyar. Abu biyar mai ƙaramin hadasi ba zai yi su ba, haramun ne. Na farko sai ce as-sala, akwai sallah. Wa yuharrimu alal muhdisi as-salatu. Haramun ne akan mai hadasi as-salatu, yin sallah. An haramta sallah ga mai hadasi. Mana in kana da hadasi kawai in baka da alwala to ba maganar yin sallah. Mun gane ba? Na biyu, waɗawa da ɗawafi. In baka da alwala ba za ka yi ɗawafi ba. Mun gane? Wasu judu tilawati. Na uku, ba za ka yi sujadar tilawa ba. Mun gane a sujadar tilawa ba za ka yi ta ba in baka da alwala. Na huɗu, wa sujudu sahwi, ba za ka yi sujadar sahwi ba, sujadar qabli ko ba'di ba za ka yi ta ba matuƙar baka da alwala. Na biyar sai ma da ya ce wa masul mushafi, haka ba zai shafi littafi na alqur'ani ba, biyadihi, da hannun shi, au bi udin, ko da sanda, ka sa ka taba alqur'ani ba tare da alwala ba, ba a yadda ba. Wa hamluhu, ko kuma ɗaukan qur'ani bi karedatin, ta burgamansa, ba a yadda ba, au ilaqatin, ko kuma ta maratiyarsa ka daga, ba a yadda ba. Ko a cikin wani abu in baka da alwala ba a yadda ka ɗauki alqur'ani ba. Mun gane ai. To wannan abubuwa guda biyar su ne abubuwan da ƙaramin hadasi ya haramta wa muhdis in ya ba shi da alwala ba zai waɗannan ba duka. Mun gane. Sannan sai malam ya ce amma waye juzu masul lauhi, ya halatta shafar allo lil muallimi, ga malami, wal muta'allimi, da mai neman karatu, ala gairi wudu'in, a bisa rashin alwala. In baka da alwala, kai malami wanda kake koyarwa, ya halitta allo da aka rubuta Qur'ani a jiki ana kan neman karatu, To za ka iya ɗaukan allon ba tare da alwala ba, kana da wannan ruksa kai malami. Haka muta'allim, almajirinka da kake koyarwa, allo da yake koyan karatu a jiki, zai iya ɗaukan allon yana kwamawa ba tare da alwala ba, ya halitta. Mun gane ai. To amma wannan wasu waɗannan aka halittawa, al-muallim wal muta'allim, malami da almajiransa. Wa masul juz'i lil muta'allimi, haka nan shafar juz'i na alqur'ani ga mai neman ilimi, ɗalibin ilimi na alqur'ani, to zai iya ɗaukar juz'i na alqur'ani. Zaka ce juz'i ko izo 2 ko izo 5 ko izo 10, wannan duka juz'i ne, ko izo 20 juz'i ne. Mai neman karatu na alqur'ani zai ɗaukan wannan juz'in akan rashin alwala, walau kana baligan. Malam ya ce ko da baligi ne babu ne, babu komai zai iya. Mun gane. Wa yukrahu lisibyan, makaruhi ne ga yara ƙanana, masul mushafi, shafar takaddu na alqur'ani, aljami'u lil qur'an, cikakken alqur'ani izu 60, yara su ɗauka min gairi wudu'i, ba tare da alwala ba, ba a so, makaruhi ne. Mun gane kenan a kiyaye ajiye alqur'ani kusa da inda yara za su taba. Shi alqur'ani ko mai falle-falle ko da yake haɗaɗɗe, san samu amar gida, amar gida wanda za a rataye shi, ko gidan fata, in wanda bai samu ko a sa alƙur'anin a ciki sai a rataye shi guri mai kyau. Idan aka rataye shi, lokacin da za a yi amfani da shi sai a ɗauko a yi shimfiɗa mai kyau. Aka yi shimfiɗa mai kyau, in ɗauka ne aka ɗauka, sai a maida kuma sai a rataye. Sannan in kai taƙara, ba a son ka ajiye taƙarar ba tare da kamera ba. In ka gama taƙara, ka zo ka buɗe alƙur'ani, ka maida taƙarar, sai ka sa shi a jakar, sai ka rataye. Sannan ba a ajiye alƙur'ani a ƙasa. Ƙur'ani ya kamata ya zama yana saman wani abu, ko kan cinyarka, ko ya zama kan wani allo ka buɗe shi ka ɗaura a kai. Amma ba a so ka ɗau alƙur'ani ka ajiye shi a ƙasa. Akwai masu ajiye alƙur'ani a ƙasa, su shimfiɗe shi a ƙasa suna taƙara. Bai yi ba haka. Ko in an gama taƙarar, mutum ya ajiye alƙur'anin a ƙasa, shi ma wannan mu kiyaye. Idan ka gama taƙarar, ya zama kana riƙe da inda ka karanta ɗin a hannunka. Lokacin da aka yi kira za a haɗa, sai ka miƙa. Amma kada dan ka gama takara kawai ka ajiye ƙur'anin dabas akan tabarmar da kake zaune ko akan shimfiɗa da kake zaune, kawai ka ajiye ƙur'anin a ƙasa dabas, ba a so. Ka riƙe shi a hannunka. Sannan san samu alƙur'anin riƙewan ya zama in ka gama ya zama riƙewan ko da hannu biyu, inda hannu ɗaya ne zama yana hannun dama. Sannan kuma ba a ajiye alƙur'ani inda za a miƙa mar ƙafa. In aka ajiye alƙur'ani, ba a miƙa ƙafa wajen ƙur'ani, ba a so. Ba a san in ƙur'ani yana gaban ka kakar da yau ka tofar wurin ƙur'anin, ba a so. Sannan idan kana karatun alƙur'ani, idan hamma ta zo, to ka dakatar da karatun, ka gama hammar ka, sai ka ci gaba da karatu. Sannan haka in kana cikin tilawa, idan hutu ya zo maka, to ka dakatar da tilawa, sai ka gama hutun sai ka ci gaba. Idan kuma ƙur'anin ne a hannunka kana takara, to samu guri mai kyau ka ajiye shi. Bayan ka yi hutun, san samu ka je ka sake alwala, sai ka zo sai ka ɗauki alƙur'ani. Sannan haka idan yara ne wanda suke kan tahfiz a makaranta ta tahfiz, to idan ƙur'ani hizibi 60 aka nema musu, to ku iyaye da malamai su sanar da yaron ya san girman alƙur'ani. In ya ɗau alƙur'ani, ya zama yana cikin jaka. In ya sa a jaka kuma, ya masa riko mai kyau, kyanta ya rataye shi in zai zo makaranta da shi.
Idan ya zo za a yi karatu, in ya buɗa ya zama yana kan cinyarsa ko kan wani allo. Iyaye da malamai su kula, kar a ajiye Ƙur'ani dabas a ƙasa lokacin da ake karɓan darasi na Alƙur'ani. Sannan a kula, wasu za ga suna tafiya da Ƙur'anin a buɗe, an malfasa shi, ana riƙe da shi, bai halitta ba. Ko kuma idan an zo za a yi sallah, a ajiye Ƙur'anin a ƙasa wajen ƙafafu, ga ƙafa ga Alƙur'ani. Wai yaro zai sallah ne kafin ya wuce makaranta, kaga ya je Ƙur'anin a ƙasa, ga ƙafafunsa ga Alƙur'ani. In ya zo sujuda, gwiwas Ƙur'ani yana tsakanin gwiwarsa guda biyu, ya kifa kan Ƙur'ani, haka zai gama sallar sai ya ɗauka kuma ya gaba. Shi ma wannan a nuna yara yin hakan bai halatta ba, bai zama girmama Alƙur'ani mai girma ba. Ƙur'ani girmama shi ake, ba a wasa da Alƙur'ani. Maganganu ne na Allah ta'ala, girmama su ake yi. To sai a kiyaye irin waɗannan duka. Allah ya taimake mu. Malam ya ce a fasulun fi mujibatil ghusli, fasali cikin mujibatil ghusli, abubuwa da ke wajabta wanka. Wa mujibatul ghusli arba'a, abin da ke sa a yi wanka na ibada arba'a, guda huɗu ne. Mu riƙe wannan su ma. Abubuwan da ke sa wanka abubuwa ne guda nawa? Guda huɗu. Arba'a, guda huɗu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kada wata ran mu jefo tambaya a ce mana biyar ne, ko a ce uku, ko a ce shida. A'a, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Huɗu ne, ba biyar ba, ba shida ba, ba kuma uku ba. A nan malam ya ce mujibatu ghusli arba'a, abin da ke wajabta wanka huɗu ne. Abin da zai sa a ce wane yi wanka, ya zama wajibi kai wanka, to huɗu ne. A cikin hudun, uku kai za ka yi da kanka, ɗayan kuma yi ma za a yi a hudun. Na farko sai malam ya ce in qita'u damil haidi, yankewar jinin haila yana wajabta wanka. Idan jinin haila ya yanke, ya dakata, ya tsaya, mace ta samu tsarki, to wajibi ne ta yi wanka. Ɗaya kenan. Na biyu sai malam ya ce in qita'u damin nifas, yankewar jinin biki, shi ma yana wajabta wanka. Biki shine mace ta haihu, jinin haihuwa. Idan ta haihu, in jini ya ɗauke, to wajibi ta yi wanka. Kaga biyun da ya shafi mata ne, ko bai shafi namiji ba ai ko? Biyun da ya shafi ɓangaren mata, jinin haila, jinin haihuwa. Jinin haila ya danganta daga mace. Mata, malamai sun kasa mata kashi uku. Akwai budurwa wanda yanzu ta fara jinin haila, akwai uwar mata wanda ta saba, ta zama utada, akwai kuma mace mai ciki. Wannan su ne masu yin haila. Amma mace mai ciki ba kowace ce take yin jinin haila ba. Sai ka tara mata da yawa, baka samu mace mai ciki tana yin jinin haila ba. In budurwa ce, ana ba ta kwana 15. Kwana 15 ake bata. Budurwa ce yanzu ta fara jinin haila, to a bata kwana 15. A cikin kwanaki 15 ɗin nan, kafin 15 ɗin idan ya ɗauke, sai ta yi wanka ta kama ibada. In ku bai ɗauke ba har tsawon kwana 15, to daga 15 ba za ta ƙara ba, sai ta yi wanka ta kama ibada, a nema mata magani, ya tayi daga jinin haila ya zama jinin cuta. Mun gane ai. Wannan ga budurwa kenan, wannan ba yanzu nan ta fara ganin jinin haila. Sannan idan uwar mata ce, mutada ce, ta saba, to sai ta tsaya akan al'adarta. Al'adarta shine kwana 3 take jini ya ɗauke, ko kwana 1, ko sati, ko kwana 4, ko kwana 5, ya danganta daga al'adarta. Sai ta tsaya akan wannan al'adar tata. Idan kwanakin da take yi, in yi jini ya ɗauke, ta yi wanka ta kama ibada. Idan ko yayi wannan kwanakin jini bai ɗauke ba, to ta ƙara kwana 3. A cikin kwana 3 nan, kafin uku in ya ɗauke, sai ta yi wanka ta kama ibada. In bai ɗauke ba, in mumayyiza ce, ta gane cewa har yanzu jinin na haila ne, ta ci gaba da ƙarin kwanaki har sai ta kai 15. In ku ta gane ya fita daga jinin haila, ya zama jinin cuta, to.
Sai ta yi wanka, ta kama ibada, ta kuma nemi maganin wannan jinin na cuta. Ina fata mun gane. To in mai ciki ce kuma, idan ta ga jinin haila, ɗayan uku ne: ko dai cikin nan yana da wata 3, ko kuma wata 6, ko kuma an zo haife shi, to na dole a ga jini. Mun gane ne? In aka ce an zo haife shi kuma ta fuska biyu, ko haifewa ta lafiya kalau ko kuma barar da shi misali, Allah ya kiyaye. Mun gane ne? To idan ya zo, idan misali ta haihu, in jinin ya zo a wata 3, yana ɗaukan ta kwana 15 har zuwa kwana 20. Eh, idan kuma da wata 6 ne ta ga jini, to yakan ɗauke ta kwana 20 har zuwa kwana 25. Duka zai iya ɗaukan ta haka in hailan ne kenan. Amma ba dukkanin mata masu juna ne suke yin haila ba. Mun gane ai. To shine kasa matan da malamai suka yi. Sannan ita mai haihuwa, idan ta haihu, to ta shiga janaba. Inda misali zata jinin zai ɗauke a ranar, ta haihu da safe, sai jini ya ɗauke da yamma, to ta yi wanka ta kama ibada. Kuma sannan akwai wani abu kansu mai hailan kansu. Yanzu misali idan mai haila, idan war haka jini ya ɗauke mata, war haka in jini ya ɗauke mata, to tana da ramakon sallah, tana ramakon sallah magariba da isha. Mun gane ai. Idan dab da magariba, dab da faɗawar rana jinin ya ɗauke, to tana da ramakon azahar da la'asar saboda tana cikin lokacinsu. Ya kamata mata su san wannan. Amma idan rana ta faɗa ne jinin ya ɗauke, ba ramakon sallar azahar da la'asar. A nan za ta yi wanka ne ta ci ta fuskanci sallolinta na magariba da isha ta ci gaba. Haka idan dare ya yi lokacin kwanciya, ta rinka kula da yanayin jininta. Duk tashin da za ta yi cikin dare ta kula. Idan jini ya ɗauke kafin fitowar alfijir, malamai suka ce tana da ramakon sallar magariba da isha domin tana cikin lokacinsu. Mun gane ai. Idan kuwa bayan fudowar alfijir ne jinin ya ɗauke, to ba ramakon magariba, ba ramakon isha, sai ta yi wanka ta fuskanci sallata na asuba. Ina ba ta mun gane. Amma idan bayan fudowar alfijir duka jinin yana nan har zuwa lokacin da dab da fudowar rana, dab da fudowar rana sai jini ya ɗauke, to tana cikin lokacin sallar asuba. Idan ta yi wanka tana da ramakon sallar asuba. Yawwa, in dai rana ba ta fudo ba, saurara ka ɗaya ta rage rana ta fudo, to tana da ramakon sallar asuba. Sannan sai ta yi wanka ta rama sallar asuba kuma ta fuskanci sallolinta na gaba. Ina fata mun gane. To haka idan mai haihuwa ce, in ta haihu ko a ranar jinin ya ɗauke, mu kula da wannan sosai, mu sanar da matanmu kuma, ko da a ranar jinin ya ɗauke, to ta yi wanka na ɗaukewan jinin biki, sannan sai ta ci gaba da wankanta na jego. Mu gane, iyayenmu mata su gane, wankan ɗaukewar jinin biki daban, wankan jego shi ma daban. Wasu suna haɗa su, ba a haɗa su, domin shi wankan jego shi wani al'ada ne, amma wankan ɗaukewan jinin biki shi wani ibada ne. Mun gane ai. Domin za ka samu wasu daga cikin iyayenmu mata, gashi ta haifu jinin ya ɗauke, amma kuma sai ta ƙi yin wanka ta kama ibada, sai ta yi wannan kwana 40 na jego tukunan sai ta zo ta fara ibada. Kaga an samu matsala. Yasa ake son karantar da su mata a wannan fannin. Misali yau jini ya ɗauke, yau kika haihu, yau jinin ya ɗauke, ki wanka ki kama ibada. Ko kin haihu da kwana 3 jini ya ɗauke, ki wanka ki kama ibada, wancan wankan ki na jego daban. Ko kin haihu da sati 2 jini ya ɗauke, ki wanka ki kama ibada. Amma in jini bai ɗauke ba da kika haihu, to a nan zai iya kai ki har tsawon kwana 60. Eh, zai iya kai ki har tsawon kwana 60.
In jini bai ɗauke ba, duka ba za ki ibada ba. Mun gane? To sannan misali ta yi wanka, ta haihu, bayan kwana 3 ko sati sai jinin biki ya ɗauke, jinin haihuwa. Ta yi wanka, ta kama ibadarta, tana cikin ibada kwana ɗaya, biyu, uku haka, sai ta ga jini ya dawo. To idan bai kai kwana 10 ba, in kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya ne jinin ya ƙara dawowa, to har yanzu dai ta gane hukuncinta hukuncin jinin biki ne. Yawa, haka yanzu hukuncinta hukuncin jinin haihuwa ne. Amma idan ya kai kwana 10 ko 15 tsakanin ɗaukewan da dawowa, to malamai sai suka ce a nan ya tashi daga jinin haihuwa ya dawo hukuncin jinin haila. Yanzu ta faru jinin haila ne a cikin jego. Mun gane? Sai a bata hukunci na jinin haila, ba hukuncin jinin biki ba. Ina fata mun gane. Karatun ya fita ba? Allah sa mu dace. To sannan na uku a cikin abin da ke wajabta wanka, sai ma da ya ce wal mautu, akwai mutuwa. Mutuwa, wankan mutuwa wajibi ne. Mutuwa na wajabta wanka. Idan mutum ya mutu, to dole ne a yi mar wanka. Mun gane? Yawwa. Wal janabatu, da janaba shi ma na wajabta wanka idan janaba ta faru. To amma shi mai kawaidi guda nawa ya kawo? Eh? Shi guda biyar ya kawo. Mujibatul ghusli guda biyar ya kawo. Eh? Yau biyar ne ba? Wanne ne ɗaya? Eh? Ai ga wanda muka tambaya, kayan saurin amsa mana tambaya. Guda biyar ba shine me? Shiga musulunci, dukulul islam yana wajabta wanka. Mun gane? Yawa, to amma anan malam sai ka waɗannan wajibai guda huɗu: in kidawa damil haidi, damin nifasil, maut wal janaba. To shine sai ya ce wal janabatu naw'an. To amma akwai wanda suke jefa na dukulul islam din ma, sai su jefa ya zama janaba ne. Mun gane? Shi ma zai nashi cikin wannan din, saboda abin da yasa mai shiga musulunci za a ce wanka na shiga musulunci, saboda ai yana da janaba. Eh? Yawa, babu wannan wankan. To shi yasa in yayi shikenan an ɗauke wannan na bayan duka gaba ɗaya. Eh, al-islamu yajibu ma qabla. Wal janabatu na huɗu, malam ya ce abin da ke wajabta wanka akwai janaba. Wa hiya naw'ani, sai malam ya ce amma ita janaba nau'i biyu ce. Nau'ani, abin da ke wajabta wanka guda nawa ne? Hudu. Ko akwai yankewar jinin haila da biki, akwai mutuwa, akwai janaba. A cikin hudun, bari ba mu wani system yadda ba zai ba mu wahala ba. A cikin hudun sai ka ce biyu ya shafi mata, ko? Na uku ya shafi kowa, maza da mata. Shi kuma na huɗu ana tarayya a kai. Mun gane? Da na uku da na huɗu duka ana tarayya. Yawwa, amma bambancin su, shi na ukun ba kai za ka yi wankan ba sai dai, amma ba ke za ki wankan ba sai dai a miki. Yawwa, shi ya shafi mamaci. Na huɗu kuma an yi tarayya, janaba kenan. Mun gane? Jinin haila, jinin biki, mutuwa, janaba. To shi ne anan malam sai ya ce ita janaba an kasa ta kashi biyu. To ita mutuwa da take wajen ta wanka, ya ake yin wankan gawa? Ya wankan gawa yake? Ya kamata mu san shi shi ma. In aka ce wanka, duka wanka iri ɗaya ne. Duk wankan ibada duk iri ɗaya ne. Wankan ɗaukewan biki, wankan ɗaukewan haila, wankan janaba, wankan mutuwa, wankan shiga musulunci, wankan sallar idin layya da na azumi, wankan abin nan shiga Makka, wankan ɗaukan harami. Wannan duk in ka ji an ce wanka, wanka na ibada, kawai dukkan su iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambanta su. Illa iyaka a san wannan wankan naka wanne ne, niyyar ka sai ta bambanta shi, amma duka iri ɗaya ne. To wankan mutuwa shi ma yadda ake wankan janaba haka ake yin sa.
Aka ake wan abin nan mamaci wannan wanka, a tsaftace masa jiki. Kuma a wankan mutuwa ba sai an je an nemo wani ba, in dai ka iya wankan janaba kawai za ka iya yi. Sai dai da yake mafi yawa an maida abin al'ada, ko tsoro ne ko me ba a sani ba, sai ga sai an je can wata anguwa an nemo mai wankan mutuwa, har ma daman su sunayensu masu wankan gawa. Gashi babanka ne mutu amma ba za ka iya mar wanka ba. To Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam zai ce idan ta yi wafati kar kowa ya mata wanka sai Sayyidi Ali mijinta. To wannan ya halitta, mace za ta iya mijinta wanka, miji zai yi matarsa wanka, ya halitta. Mun gane? Yawwa. Haka yaya za su iya wankan babansu, baba zai iya wankan ɗansa. Mun gane? To yadda ake a kwancen na haka za a yi mara a wankan. Misali ana buƙatar in an zo shi da yake wankan ana masa kusan kamar kashi biyu ne ko uku. A ciki akwai wanda ake sa, ana sa kafin ko magariya. Akwai wanda suka nuna ma ko sabulu ana iya sa a dirje jikin saboda dattin ya fita. Amma dai a ciki akwai wancan wankan da ake na janaba ɗin shi. Ina fata mun gane. Sannan ana latsa cikin mamaci, ana latsa cikinsa saboda inda najasa ya fita. Latsa cikin sai malamai suka ce ba daga sama ake dannowa ya ƙasa ba, a'a, daga ƙasa ake tallafowa a matsa hankali ya sama. To inda ba haya zai yi ƙasa sai ya fita, sai a wanke ma a tsaftace shi, duk wani datti na jikinsa a kawar da shi kafin a saman da kafanin shi. Wannan su ne hanyoyin yin wankan da a taƙaice.
Wannan wanka wanne za a fara yi?
Shi
Za a fara yi ko kuma na wankan janaba?
A sai an fidda dattin, an kawar da dattin. Eh, na ɗaya, biyu ko na ukun da sai aka ce a sa magariya. Yawwa, sai a sa magariyar. A dai wankan duka kowane ɗin akwai kawar da dattin a ciki. A kowanne buƙata a tsaftace shi mamaci ne. Mun gane? To anan sai ma da yace ita janaba nau'ani, ta kasu kashi biyu. Abinda za a ce mutum ya wane yana da janaba abu biyu ne, kashi biyu ne. Kashi biyu shine zai sa mutum ya zama wane yana da janaba. In bai ratsu cikin biyun nan ba, ba yadda za a kace masa wane yana da janaba, sai dai ka ce wane yana da hadasi. Mun gane ai. To ɗaya daga ciki sai mana yace akwai khurujul mani. Fitar mani yana sa mutum ya zama mai janaba. Idan ruwan mani ya fita a jikin mutum, mace ko namiji, to ya zama mai janaba, ta zama mai janaba. Sai ma ya ce al-muqaran lil lazza, amma fitar mani ya zama ya rubanya da jin daɗi, al-mu'tada na al'ada, minar rajuli, daga namiji, awil mar'ati ko mace, fi naumin, fitar din a cikin barci ne aka yi mafarki, aw yaqaza, ko kuma a farke ne, bi fatahil qaf, da fataha na qafun ake rubuta yaqaza, ma'ana riddun naum shine kishiyar bacci. To idan wannan ya faru, wa qad yajibul ghuslu li khurujihi, haqiqa wanka ya wajaba saboda fitar ruwan mani. Yana wanka yana wajaba na fitar ruwan mani min gairi muqaranatil lazza, ko da bai rubanya da jin daɗi ba. Akwai inda bai rubanya da jin daɗin ba amma kuma wanka yake wajaba. Sai mala yace mislu an yi jami'a, misalin mutum ya tara da iyali, fa yaltazza, ya ji daɗi, wa lam yanzil, amma bai fitar ruwan maniyi ba. Summa yakru minhu maniyu qabla an yaghtasila, sannan maniyi ya fita kafin yayi wanka, to wannan wanka ya wajaba shi. Mun gane ai. To amma fitar maniyin da bai rubanya da jin daɗi ba, ba a mar wanka. Eh, kamar malamai suka ce kamar azabka wa mutum mari, zafin marin ya sa ya fita mani, sai aka ce ba wanka. Ko kuma ruwan sanyi, a kwara masa ruwan sanyi, ruwan sanyi ya sa ya fidda mani, ba wanka. Ko sukuwa akan doki ya sa ya fidda mani, wannan suka ce duka bai ruɓanya da jin daɗi ba, to babu wanka a kai. Mun gane ai. To wannan shine kashi na farko na abin da ke mutum ya zama yana da janaba. Mun gane. Na biyu sai malam ya ce wa magibu hashafatil baligh, ɓoyan hashafa na baligi.
Yana sa mutum ya zama yayi janaba. Me hashafa? Sai aka ce hiya ra'su zakar, shine kan mazakuta ya ɓuya a kafan mace, to ka zama mai janaba. Aw magibun misluha, aw magibun misliha, ko ɓuyan misalinta na kan hashafa, min maqtu'iha, na yankakkenta, fi farji adamin, a cikin farjin yar adam, aw gairihi, ko waninsa, ma'ana ko na dabba kenan, unsa, mace ce, au zakarin, ko kuma namiji ne, ga masu yin luwaɗi kenan, su ba dole sun zama mai janaba. Mun gane ai. Hayyin, rayayye ne, au mayyitin, ko gawa, mutum yayi kwanta da gawa, to shi ma nan wanka ya wajaba tunda ya ɓoye hashafa. Wa in lam yanzil, ko da bai yi ruwan maniyi ba, wanka ya zama wajibi. Mun gane karatun ya fita ba? Wa tamna'ul janabatu mawani al-hadath al-asghar ma'a ziyadati tahrimi qira'ati al-Qur'an. Sai malam ya ce wa tamna'ul janabatu, janaba tana hana mawani al-hadath al-asghar, abubuwan da ƙaramin hadasi ya hana, to ita ma janaba tana hana su. Me ƙaramin hadasi ya hana? Eh, ai mun yi su yanzu. Mawani hadath al-asghar, eh. Wannan da ya shafi Qur'ani ne. Ba mu yi na ko karatu ba. Mun ji dai ɗaya, guda huɗu ne abubuwan da abun nan ƙaramin hadasi ya hana. Babu ne? Guda huɗu ne ba? Na ga mala yana duba littafi. Guda, eh? Guda huɗu da wanne da wanne? Yanzu da muka yi su ba. Eh? Ya ce ya hana yin sallah, ya hana ɗawafi. Ba yanzu ko mu su ba ne? Eh? Ai mun kawo su yanzu nan ko? Eh? Ba mu yi su ba? Eh? Na? Mun yi su mana. Yawwa. Yawwa, shi ne duk mun yi su yanzu nan. Eh? Da sujadar rafkarwa sannu? Eh, haka ne. Liman ya ce assalamu alaikum, Imamu abin nan ladan ya ce wa alaikum assalam. Ana cikin wannan halin da ko? Tafiya ta yi tafiya. An gama sallah, liman ya ce assalamu alaikum. Ladan ya ce wa alaikum assalam. To kaga in ba ka ba yanzu da bai karatu a manta yanzu yanzu. Ai mun yi shi aiko? Imana wai harimu alal mudisi as-salatu wa dawaf. Eh, akan su ma muka fara karatu. Yawa, wa sujudu tilawa wa sujudu sahwi, wannan duk mun yi su ai. Yawa. To kaga waɗannan abubuwan da ƙaramin hadasi ya hana, shine sai malam ya ce to haka kuma janaba tana hana abubuwan da ƙaramin hadasi ya hana. Mai janaba ba zai sallah ba, ba zai dawafi ba, ba zai sujudu tilawati ba, ba zai sujudu sahwi ba. Duk wannan ba zai yi su ba. Ina fata mun gane ai. To haka yadda mai mara alwala ba zai ba, haka mai janaba ma ba zai ba. Mun gane ba? To sannan sai malam ya ce ma'a ziyadati, tare da ƙarin taharimi qira'atul Qur'an, haramcin karanta alqur'ani. Mai janaba haramun ne ya karanta alqur'ani illa ayata, banda aya ɗaya, wannan hawa da makamancin aya ɗaya, kamar aya biyu kenan ko? Ala wajhi ta'awuz, shi ma fa a bisa fuskan neman tsari. Kai janaba sai ka fara jin alamun kamar wani abu da ba gama yadda da shi ba a cikin ɗakin ka ko gida, sai kake tunanin ko shedanu ne. Za ka iya karanta ayatul kursi, za ka iya karanta falaki, za ka iya karanta nasi. Wasu malamai suka ce har amanar rasul, amma banda kulhuwa, saboda kulhuwa ba ta cikin mu'awwiz wanda za ka nemi tsari. Amma duk da haka wasu malamai suka ce dai kowace aya ce in dai dan ta'awuzi za ka iya karanta, ko malaman da suka toge. Shi dai malam a nan ta ya ce illal ayata, Kamar aya ɗaya da wani wuya da makamancin aya ɗaya, mai janaba zai iya karantawa don neman tsari. Mun gane. Warroƙa ko tofi, yanzu da mutum ya shiga wani hali kuma kana tofin da in kai yanzu nan za a warke, to za ka iya yi. Wal istidlali ko shiryarwa, istidlal shiryarwa za ka iya yi, kamar ana son dalili sai ka ce aya kaza ta ce kaza, ko kuma ka ji wani yana ɓata alƙur'ani za ka ce masa a kaza ne. Wannan dukkan wasu malamai suka ce babu ne. Mun gane. Haka nan malam ya ce wa dukulul masjidi, an haramta wa mai janaba ya shiga masallaci, wal muksi fihi, da zama a cikinsa. Wannan duka an hana wa mai janaba. Yawwa, in mace tana cikin janaba na biki ko haila, to dala a yi haƙuri da ɗaukan alƙur'ani da kuma takarai shi, ba a so. Amma yanzu kaga mafi yawa ana halitta wa mata, sai ga mata suna da janaba kuma suna ɗaukar alƙur'ani su karanta. Wannan bai yi ba, bai yi ba. A bari ta gama ta yi wanka sai ta ci gaba da ɗaukar alƙur'ani. Amma kamar tilawa, dan kar tilawar ta zube, wasu sun halitta dan kada tilawar ta zube, ta ɗan karanta wasu ayoyinta na riƙewa. Misali an ba ta tafis ɗinta aya ɗaya ko biyu, wannan babu laifi. Amma tana da janaba cikin jinin haila kuma ta ɗauki alƙur'ani ta karanta, a wannan bai yi ba, bai halitta ba. Mun gane ne. Mai janaba baya shiga masallaci, baya zama a ciki. Faslun fil ghusli min al janabati. Haka ne? Haka ne ya kawo shi? Eh? Na? To, wal ghuslu min al janabati mustamilun ala fara'idin wa sunanin wa fada'ilin. Sai malam ya ce wal ghuslu min al janabati, wankan janaba, mustamilun yana tattaruwa, ala fara'idin, a bisa farillai, wa sunanin da sunnoni, wa fada'il da mustahabbai. Yana tattaruwa akan abu nawa kenan? Eh? Guda uku ko? Ba ne guda nawa? Guda uku: farilla, sunna, mustahabi. Ko? Mai wankan janaba yana yi ne akan abu uku: farilla, sunna, mustahabi. Fa amma fara'iduhu, amma farillan wanka, sai fa kamsatun, su biyar ne. Niyyatu raf'il hadis akbar, niyyar ɗauki hadasi babba. Kai niyyar zaka ɗauki hadasi babba. Babban hadasi shine me kenan? Babban hadasi wa janaba shine babban hadasi. Ko ƙaramin hadasi ba? Ƙaramin hadasi ba gwani. Ƙaramin hadasi. Eh. Mangwani ƙaramin hadasi. Rashin alwala shine ƙaramin hadasi, shi ma mun yi shi yanzu ai. Mun yi ƙaramin hadasi. Babban hadasi shine janaba. Ƙaramin hadasi kawai rashin alwala. In dai ka shiga halin da ba alwala, to kana cikin ƙaramin hadasi, hadasul asgar. Hadasul akbar shine wancan na janaba. Mun gane. To in ka zo wanka, farilla ta farko niyyar ɗauke hadasi babba. Wa ta'mimu zahirin jasadi bil ma'i. Na biyu kuma shine gangame zahirin jikinka da ruwa. Ka gangame dukkan jiki gaba ɗaya ka wanke shi da ruwa. Waddalku na uku shine cuccuɗawa. Wa takalilu sha'r na huɗu kuma tsatsefe gashi. Tsatsefe gashi na ko ina ka tsatsefe shi a wanka wajibi ne. Farilla ne. Wal muwalatu na biyar jerantawa. Kai gefen dama, kai hagu, ko kai sama da ƙasa. Wannan su ne farillan wanka guda biyar. Wa amma sunanuhu, amma sunnoninsa fa arba'atun, su huɗu ne, haka ne ko? Sunnonin wanka guda huɗu ne, amma farillai kuma guda biyar. Na farko albad'u bi ghaslil yadaini, farawa da wanke hannaye biyu Qabla idkhali ma fil ina'i, kafin shigar da su cikin ƙwaryar wanka. Ka tiltilo ka wanke hannunka kafin ka sa a ciki. Na biyu, wa masu simakil uzunaini, da shafar fatun wanki fatun kunnuwa, shafar fatun kunnuwa. Na uku, wal marmaratu, kurkurar baki. Na huɗu, wal istinshaqu, da shakar ruwa. Kun gane? Wannan su ne farallai, abin sunnoni guda huɗu. Wa ma fadailuhu, amma mustahabban wanka fa sab'atu, su bakwai ne. Can ga farilla biyar, sunna huɗu, mustahabi bakwai. In haɗa nawa kenan? Eh? Eh? Yawa, to abu 16 ake so a gurin mai wankan janaba. Ana son shi da farilla guda biyar, ana son shi da sunna guda, ana kuma neman shi da mustahabi guda bakwai. To wannan su ne abubuwan da suka wanka ya tattaru a kansu. Duk wankan janaba ya tattara akan wannan abubuwan guda huɗu. Mun gane? In aka ce wankan janaba, har wancan na ɗaukewar biki da haila fa duk janaba ne. Mun gane? To, wa ma fadailuhu, amma mustahabban wanka fa sab'atun, su bakwai. Al-awwal, na farko, sai malai ya ce at-tasmiyatu, farawa da basmala. In zaka fara wankan ka ce bismillah, mustahabi. Wal bad'u bi ghasli ma ala badnihi min al-adha. Na biyu, sannan farawa da wanke abin da yake jikinsa na ƙazanta. Ƙazantar da take jikinka daga cibiyarka zuwa gwiwa, sai ka wanke shi tas. In mace ce, ta wanke shi tas. Malamai suka ce a nan zai ɗau niyya. Niyyar wankan ma a nan ake ɗauka. Daga cibiya zuwa gwiwa ka wanke wannan gurin, daga nan sai ka yi niyyar ka na wankan janaba. Mun gane? Na biyu sai malam ya ce, na uku malam ya ce summal wudu'u, sannan alwala kamilan, cikakkiya, marratan marratan, ka bi ta shudi shudi. Wa yanwi bihi rafa aljanabati, kuma zaka yi niyya ne da wannan alwala ta kashi ma na daukewar janaba. Mun gane? Na daukewar janaba an tilkal a'dha'i, daga wannan gaban alwalan. Na huɗu, summa ifadatul ma, sannan ka kwara ruwa ala ra'asi, a bisa kanka, salasan, su uku. Ka ɗebo ruwa ka zuba ka wanke, ka ɗebo ruwa ka zuba ka wanke. Amma malamai suka ce kafin ka ɗebo ka zuba, ka sa hannunka biyu a cikin ƙwaryar wankan ko dabahun ko bokacinka. In ka sa, kar ka ɗebo ruwan, sai ka fito da hannun ba tare da ka ɗebo ruwa ba, sai ka ɗaura a kanka, ka murza gashin kan naka, ka murza, ka murza, ka murza, ka tada gashin, sannan sai ka zuba ruwan ka wanke su uku. Na biyar, summa ifadatul ma, sannan zuba ruwa ala ra'asi, a bisa kan salasan, su uku. A summa ifadatul ma'i ala shiqihi al-ayman, fara ruwa a bisa tsagin jikinsa na dama, qabla aisari, kafin na hagu. Na shida, wal bad'u bil ali, da farawa da sama, qabla al asafili, kafin ƙasa. Ma'ana ka faro daga sama, in ka wanke kai sai ka biyo tsagin jikinka na dama zuwa gwiwa. Tsagin jikinka na dama, sa hamata, gashin hamata ka tsatsefe, ka cuccuɗa, ka biyo har zuwa gwiwarka ta dama. Sannan sai ka dawo, sai ka biyo tsagin jikinka na hagu, daga kafaɗa, daga wuya zuwa kafaɗa, shi ma ka biyo har zuwa gwiwarka ta hagu. Sannan sai ka dawo ƙafar dama, daga gwiwa sai ka yi ƙasa har tafin ƙafa sau uku. Sannan sai ka biyo gwiwarka ta hagu, daga gwiwa ƙafar hagu har zuwa tafin ƙafa, shi ma ka wanke sau uku. In kai haka, ka gama wankanka na janaba. Ina fata mun gane. Da ka haka to kayi wankan janaba, kayi farillai, kayi sunnoni, kuma kayi mustahabbai. Ina fata mun gane. To shine a nan ya ce a na shidan, bad'u bil a'ali, farawa da sama a wankan janaba, qabla al asafil, kafin ka zo kai ƙasa. Na bakwai na ƙarshe a mustahabbai sai ce wa taqlilul ma'i, ana son karanta ruwa.
Ma ihkamil gasli, ma ihkamil gasli, tare da kyautata wankan ko gusli wankan. Bi kasr alhamzati, ana rubuta ihkamin da kisra na alhamza, ihi ba aha ba, ai itiqani, ai ma'ana kyautata shi. Ana so a kyautata, amma ba a so a ɗebo ruwa da yawa saboda wankan janaba ka cika bokiti, ba a so. Ka ɗebi iya yadda zai ishe ka, rabin ka na bokiti ko rabin baho ka yi ka ta, amma ka zuba ruwa da yawa ka ɓata ruwa ɗin nan makaruhi. Ruwa dukiyar annabi ce, ba a ɓata ta. Mun gane? To wannan shine farillan mustahabban wanka. Mun samu farillai guda biyar ko? Sunnoni guda, sai mustahabbai guda bakwai. Can ga biyar ga huɗu tara, ga kuma tara ga bakwai, kaga 16 kenan. Yawwa. To duk lokacin da mutum ya zo yin wankan janaba, duk inda ya zo a gaba ya san inda yake yanzu, mustahabi yake ko sunna ko farilla. Amma na farko dai wancan niyyar ka na farko, kai niyya. Kafin niyya kuma akwai mi mustahabi da shi ake fara. A wanke hannu ai sunna ne. Eh, basmala ba da ita ake fara, da mustahabi ake fara. A fara da mustahabi sai a biyo da sunna, ko a fara da mustahabi a biyo da sunna, shine wanke hannu kafin sawa a cikin ƙwaryar wanka. Fasulun haka ne fit tayammumi ko? Sai kuma fasali na taimama. At-tayammum, mala ya ce abin da ake nufi da taimama, daharatun turabiyatun, shine tsarki na turbaya, tsarkin ƙasa, ba tsarkin ruwa ba. Shi in za a yi tsarki da mai ake yi? Da ruwa ba? In za a yi alwala da mai ake yi? Da ruwa. In za a yi wankan janaba da mai ake yi? Da ruwa. To yanzu a nan maganar taimama yake so ya kawo, shine sai ya ce in baka san taimama ba, daharatun turabiyatun shine tsarki na turbaya, tsarki na ƙasa. Tashtamilu ala mushil wajhi wal yadayn. Ita taimama tana tattaruwa ne ala mushil wajhi wal yadayn, a bisa wurare guda biyu kadai, a bisa shafar fuska, wal yadayn, da hannaye guda biyu. Shafar fuska da hannaye guda biyu, ana ake kare taimama. Mun gane? Wannan biyun ne kawai. Yawa, ba shakan ruwa, ba shakan hanci da ƙasa, ba kurkurar baki da ƙasa, ba shafar kai da ƙasa, ba shafar kunnuwa da ƙasa, babu kuma wanke ƙafafu da ƙasa. Wani kasa haka zai zauna ya ce a taimama, ya ɗebi ƙasa ya wanke hannu, ya daba ya wanke fuska, ya wanke hannaye, ya shafi kai, ya kwakulo kunne, ya zuba ƙasa, ya wanke ƙafarsa. Haka za ga wani yana yi, wai taimama yake. Kawai ya iya sahi da yin alwala. Mun gane? Shi alwala wankewa ne, shi kuma taimama shafa, shine bambanci. Yawa, shi alwala, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, kaga wanke ne, faghsilu ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, shi ma gasil ne. Wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga an gama, shi wankewa ne. To taimama kuma sai ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum maridi aw ala safari naw jaa ahadun minkum min al-ga'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, sai ce fatayammamu sa'idan ɗayyiban. Fatayammamu sa'idan ɗayyiban, shi ya za a yi? Fagisulu ya ce, sai ce wamsahu bi wujuhikum wa aydikum, ko wamsahu bi wujuhikum wa aydikum. Kawai shi yasa malam ya ce alal ya tashtamilu ala masihil wajhi wal yadayn, fuska da hannu, haka Qur'ani ma ambata ko wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum maridi aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu Sa'idan ɗayyiban wamsahu bi wujuhikum wa aydikum. An gama. Mun gane? Yawwa. To a nan sai malam ya ce wa sababuhu, dalilin da yake sa a yi taimama menene? Sai ce faqdul ma'i, rashin ruwa. Rashin ruwa shi ke sa a yi taimama. To amma rashin ruwan wanne? Sai malam ya ce haƙiƙatan, rashin ruwa na haƙiƙa. Ka nemi ruwan ka rasa, tabbas ka nema, amma ba kawai don ba ruwa shikenan ka duka ka ce za ka yi taimama kan sallah ba, sai ka yi ƙoƙarin neman ruwan baka samu ba. Faƙudul ma'i haƙiƙata. Yasa malamai suka ce wanda yake ganin ba zai samu ruwa ba, ba shi da yaƙinin samun ruwa, to kawai yayi sallah kusa farkon lokaci. Amma wanda yake tsammanin samun ruwa a ɗan nan kusa-kusa, to ya kai shi tsakiyar lokaci. Mun gane ai. Wanda yake da yaƙinin akwai ruwa a gaba, to ya kai shi ƙarshen lokaci. Mun gane karatun kuwa? Yawwa. In wanda shi tabbas ba shi da tabbacin ruwa a inda yake ba ruwa, kuma baya da tabbas ɗin gaban nan ga ruwa, to ya taimama ya sallah farkon lokaci. Mun gane ai. Wanda yake da yaƙinin ɗan tafiya kaɗan za a samu ruwa, to ya kai shi farkon abin da tsakiyar lokaci. Amma kana da yaƙinin gaban nan duk daɗewar da za a yi za a samu ruwa, to ya suka ce wannan ya kai sallarsa ƙarshen mukutari. Ina fata mun gane. Yawwa. To shine a nan malam ya ce a faqadul ma'i haqiqatan, rashin ruwa na haƙiƙa shi ke sa a yi taimama. Aw ma huwa fi hukumihi, ko kuma da shi yake cikin hukuncinsa. Mislu an yakuna ma'ahu min al-ma'i, misalin kamar ya kasance tare da shi ne ga ruwa, amma ma la ya kafihi, ba zai ishe shi ba. Ga ruwan amma ba zai ishe ka alwala ba, shikenan sai ka yi taimama. A jeji ne kana tafe, lokacin sallah yayi kuma ga ruwa, amma kuma ba zai ishe ka alwala ba. Aw ma yakafu bi isti'malihi fawata nafsi, ko kuma yana tsoron bi isti'malihi, idan yayi aiki da ruwan, fawata nafsihi, zai mutu. Mun gane? Wancan na farko ga ruwan ba zai ishe shi ba, ko kuma ga ruwan amma in yi alwala da shi zai rasa na sha, to ya riƙe shi a matsayin guzurinsa na ruwa na tafiya, sai ya taimama, wannan ruwan ya zama na shansa. Mun gane? Ko ruwan ya zama kala biyu ne, ga ruwa mai daɗi, ga ruwa mai zartsi, to mai daɗin sai ka riƙe shi a matsayin na sha, sai ka yi alwala da wannan mai zartsi. Mun gane? Amma in ya zama na ga ruwan mai daɗi kuma shi kaɗai ne, kuma ba tabbacin za ka samu ruwa, to ka riƙe ka yi amfani da shi lokacin sallah ka yi taimama kawai. Sai ya ci au ma ya kafu bisti imanihi fawata nafsi, ko kuma yana tsoron in yi aiki da ruwan zai mutu, fawata nafsihi, zai rasa rai. Likita ya ce mar in ka taɓa ruwa za ka mutu, wata jinya ta taso mar misali, Allah ya kiyaye, aka ce in ya taɓa ruwa zai mutu, to ya bar kar ya alwalar, kawai ya taimama ya salle shi. Au fawatan manfa'atin, ko kuma kuɓucewar lafiya, likita ya ce in ka taɓa ruwa to za ka yi ni baka da lafiya, ya bar taɓa ruwan ya yi taimama. Au ziyadatan maradin, ko kuma likita ya ce mara kana taɓa ruwa jinyar ka za ta ƙaru, ya bar yin alwalar sai ya yi taimama. Au ta'akura bur'in, ko kuma likita ya ce in ka taɓa ruwa ciwon ka zai daɗe bai warke ba, ya bar wannan ruwan ya yi taimama. Au hudusa maradin, ko kuma zai haddasa masa sabon rashin lafiya, to ya bari ya yi taimama. Mun gane? Kaga sauƙi kenan a musulunci ko? Al-islamu yusrun, musulunci sauƙi ne da shi, baya tsanantawa. Kuma ja'ala alaikum fid dini min harajin, millata abikum Ibrahim. Wa yubahu tayammumu min al-hadath al-asghar wal akbar idza wujida sababuhu. Wa yubahu tayammumu, Taimama ta wajaba, ai ta halatta min alhadath al-asghar, daga ƙaramin hadasi zaka iya yin taimama, wal akbari, zaka iya yin taimama kuma daga babban hadasi ma. Iza wujida sababuhu, idan aka samu sababin sa. Wace ce karamar hadasi? Bago ne? Karamin hadasi, eh? Rashin alwala. Babban hadasi fa? Janaba. To a kowanne in ya faru da kai zaka iya yin taimama, amma fa sai an samu sababi. Lil maridi, ga marar lafiya, wal musafiri, da matafiyi, li kulli salatin, ga kowace sallah. Wal sahihi, haka nan mai lafiya alhadiri, wanda yake zaune a gida, ya samu yayi taimama li salatin janazati, saboda sallar jana'iza, amma da sharadin iza ta ayyanat, in ta zama dole a kan shi. Sai ta zama dole. In ba ta zama dole a kanka ba, to ba a yin sallar jana'iza da taimama.
Zama dole nan. Misali, in ya zama mutum shehi ne zai iya limanci.
Eh, an yi wasici, an ce sai kai za ka yi, ko ba wanda ya iya sallar sai kai. Duk ta yana aiko? Yawwa, ba wanda zai iya sallar sai kai. Ko ta zama wasici, ya zama dole kai za ka yi, kuma ga shi ga halin da kake ciki, to ya kai taimama ka yi wannan sallar. Mun gane ne. Wani fardin gairin juma'a, mazauni ya samu yin sallah, yi taimama saboda sallar farilla, amma gairin juma'a, banda juma'a, banda juma'a. Shi ma sallar gida haka din wanda ba juma'a ba, sallar sauran kamsu salawat din, bi shar'i an yaka shafa watal waqti, da shar'in yana tsoron kubucewar lokaci, bisti imalil ma'i, da aiki da ruwan. Yana tsoron idan ya ce zai wanka, zai nemi ruwa ya yi wanka, ya zo ya alwala ya sallah, rana za ta huɗu. To shi kenan sai ya bar wankan, ya yi taimama, sai ya sallah, daga baya nemi ruwa ya yi wanka. Mun gane? Ko kafin ya je ya tsarki, ya je ya nemi ruwa, ya zo ya tsarki, ya zo ya alwala, ya zo ya sallah, lokaci zai fita, shikenan sai ya taimama ya sallah shi. Wala ya ido kuma ba zai sake sallah ba daga baya. Biki lafin janazati, amma da sabanin jana'iza ba a yi mata, illa izalam ta ta'ayyan, in dai bata zama dole akan ka ba. Wa fardul juma'a, ba a yi saboda farillar juma'a, wa lokaci ya fawatahu, ko da ya ji tsoron kubucewar lokacinta. Wasairin nawafil, kubucewar ita juma'ar kenan. Wasairin nawafil, da sauran nafilfili, sunani hawa mustahabbati, ha sunnoninta da mustahabbanta. Wa yabtulu tayammumu bima yabtulu bihi alwudu'u, taimama tana ɓaci da abin da alwala take ɓaci da shi. Taimama tana ɓaci da abin da alwala take ɓaci da shi. Guda nawa ne nawaqidul wudu? Guda nawa ne? Hudu ko? Waye ce huɗu? Hudu ba? Na farko shine me? Ridda. Yawa. To daga nan kai wani lissafi, duk abin da yake taba alwala yana taba taimama. Mun gane? To amma dan bambancin su, ka gama taimamar ka zaka tada sallah, sai aka ce ina mai neman ruwan nan, ga ruwa fa, to taimama ta kare, sai ka karɓi ruwa ka yi alwala. Mun gane? Eh, ka gama taimama tsaf, za ka fara sallah, kawai sai ka ce ina wanda muka je na neman ruwan nan. To wannan magana kawai na an samu ruwa, taimama ta kare. Ganin ta yana karya ta, amma akwai sharuɗa. Kar ya zama kafin istimali yi lokaci zai fita, shi wannan yana nan har yanzu. Amma in dai akwai yalwar lokaci, to kawai taimama ta balle, ta kare.
Shi dama na sauran lokaci, ai lokacin da ya jawo.
Yawa, lokacin ne ya jawo. Eh, ganin ruwa kawai yana ɓata taimama. Tashi hankali. Da an nuna ma ruwa ne ka gan shi, shikenan. Yawa, sannan a daga abin da yake bambanta su har yanzu da alwala, sai malamai suka ce idan ka yi taimama ka shiga sallah, kana cikin sallah ka yi raka'ar kai ɗaya ko biyu, sai aka ce ina wanda muka ji suna neman ruwa, to Karka karya sallar, ita bata karye ba. Taimama ka tana nan, cika ba da sallar ka, in ka sallame yayi. Eh, mun gane. Wa yabdulu tayammumu bima yabdulu bihi alwudu'u wa wujudil ma'i qabla as-salati. Mala ya ce samun ruwa kafin sallah shi ma yana kai da taimama, illa an yaka shafa wata lokaci, sai dai in yana tsoron kuɓucewar lokaci, bisti imalihi, da aiki da ruwa. Wa yazara alma wa huwa fi salati, idan mutum mai taimama ya ga ruwa yana cikin sallah, ya ga ruwa ana wucewa da shi, shi kuma ya yi taimama ya shiga sallah, lam tabtul salatu, sallarsa bata ɓaci ba. Wa yatayammamu bis sa'idi tayyibi, ana yin taimama ne da wuri mai tsarki. Qur'ani ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. Wa yatayammamu bis sa'idi tayyibi, haka mutum yayi taimama da wuri mai tsarki. To me sa'idu tayyib? Sai malam ya ce wa huwa turabu, shine turabu, turbaya, ƙasa, wal hajar, da dutse, war ramli, da yashi, wa jami'i ajza'il ardi, da dukkan yanki yanki na ƙasa, duk yanki ƙasa, kowane irin wuri ne ƙasar, in sahara ne, rairayi ne, a ƙasar garin duwatsu ne, ƙasar garin yashi ne, ƙasar garin kanwa ce, ƙasar garin wani abu ne daban, to kawai za ka iya taimama da shi. Sai ya ce ma damat ala hay'atiha, matuƙar amma ya zama tana kan hay'atiha, hay'ata kamarta ta ƙasar, lam tugayyirha san'atu adamiyin, kada ya zama sana'ar ɗan adam ba ta ƙasar ba, sana'ar ɗan adam ba ta ɓata ƙasar ba, bi ɗabukin, shine da dafe-dafe, wa nawi, da makamancinsa. In ana hura wuta a guri, ai yana ɓata ƙasar ko yana ɓata yanayin ƙasar. Kamar misali wurin wuri ne na dafe-dafe, ana sana'ar dafe-dafe a gurin ko soye-soye, yawwa, ƙasar tana canjawa, eh, yawwa, ko soye-soyen ko na, ko kuma wurin ana sai da fetur ko kananzir ko mai, yana jirkita shi ai, ko yana canja shi. To wannan ba zai yi a yi taimama a kai ba, sana'ar ɗan adam ta canza shi. Ko misali in ka je inda ake sai da goro, ƙasar wurin zaka ta zama abin da ganyen goro suwaye duk ya niƙi a gurin, ya mai da ƙasar gurin wani iri, ko yawwa, duk dai ƙasar da sana'ar ɗan adam ta ɓata shi. Mun gane, ba asalin ƙasar gurin haka yake ba. Wala ya tayammamu, a shine ma'anar alahi atalamtu ghayr hasan atu adamin bi dabkin wa nawi wa turabu afdalu min ghairi, amma yin taimama akan turbaya ya fi falala fiye da waninsa. Wala ya tayammamu ala shay'in nafisin, kada mutum ya taimama akan wani abu mai alfarma haka, ka zahabi, kamar zinare, ka tare zinare ka yi taimama akai ba, wal fidda, ko azurfa. Wala ala labidin, ba yi akan shimfiɗa. Wala ala bisadin, ba yi akan shimfiɗa. Labidu shimfiɗa na kwanciya, shi ake cewa labid. Bisad shimfiɗa haka da za a yi, ba yin taimama a kanta. Wala hasirin, ba yin taimama a kan taburma. Wa in kana fiya gubaru, wai koda da ƙura akan taburmar, ba za ka yi taimama a kai ba. Wai juzu lil maridi, ya halitta ga mara lafiya, idza lam yajid man yunawiluhu turaban, in bai samu mai miƙo masa turbaye da zai taimama ba, bai samu mai kama ruwan da zai yi alwala ba, an yi taimama bil jidari, zai iya taimama a jikin garu, katanga, almabni bidubin ni, wanda aka gina shi da ɗanyen tubali, aw bil hijarati, ko aka gina shi da dutse, idza kanat ghairu masturatin bil jiri, in dai ba mata filasta da siminti ba, zai iya taimama a jikin wannan garin mara lafiya. Mun gane ai. Wa man tayammama ala mawdi'in najisin, wanda ya taimama akan wuri mai najasa, walam ya'lam bi najasati, amma shi bai san cewa wurin da najasa ba, yayi taimama sa, ya gama sallah, har ya je ya kama uzurin sa, sai wani ya ce ni ɗazu na ga kana bubbuga ƙasa a wani guri. Ya ce eh, ai taimama ne sallah. Ya ce kai, ai wannan gurin najasa ne. Mun gane ai. To sai ka duba agogo, A adafil waqti, inda lokaci ka sake, in ba lokaci kuma sallah ka tayi. Wala yukrahu tayammumu bi turabin tayammama bihi maratan ukra. Ba makaruhi ba ne yin taimama akan turbayar da wani yake yi taimama daban. Misali, an yi taimama a gurin, kai ma ka zo ka yi taimama a gurin, ba makaruhi ba ne. An gane? Wala yasihu tayammumu qabla dukhuli waqti. Kuma ba a yin garajen yin taimama a jira lokaci. Eh, yawwa, ita tana son ittisal bi salah, da an yi kawai a haɗa ta da sallah, amma ba wai kamar alwala. Yanzu ka gwani ya alwala zai jira sallar isha, to ba zai yi taimama ya jira lokaci ba. Ita matsalar ta kenan, ba a yin taimama kabla dukul lokaci, kafin shigar lokaci. Wasifatuhu, siffar yadda ake taimama, an yanwi istibahata salati. Na farko dai shine niyyar halitta sallah da wannan taimama. Wa yanwi min al-hadath al-akbari, zai niyya daga hadasi babba, in janaba ne kenan. In kana muhaddisan hadasan akbar, in ya kasance hadasin nasa hadasi ne babba, janaba, sun mai qulu, sannan sai ce bismillah. Wa yasta'malu sa'id, sai ya aiki da ƙasar, ya dribu alaihi bi yadayhi jami'an, sai ya buga hannayensa akan wannan jami'a, akan wannan ƙasar. Mun gane? Sai ya buga hannunsa akai. In ya buga hannunsa akai, bugu ɗaya kenan. Ma'ana in ya zauna, abu na farko niyyar halitta sallah da wannan abin taimama. Mun gane? Na biyu shine basmala, sai ya yi aiki da ƙasar, ya diribu alaihi biyadaihi, ya yi bugu a kai da hannayensa jami'an, duka hannayen nasa biyu, darbatan wahidatan, sai ya bugu ɗaya. In ya ɗaura hannunsa biyu haka, sai ya buga bugu ɗaya kawai, bab haka, shi kenan in ka dafa ƙasa. Fa in ta'allaka bihi ma shay'un, da ka ɗaga sai ga wani tsinke tsinke sun rataye a jiki, shay'un wani abu, na fada ma sai ka karkaɗe hannun haka, na fadan kafifan, karkaɗewa mai sauƙi, ba wai ka bubbuge haka ba, a ɗan karkaɗewa kawai haka. Wa masaha bihi ma wajahu, kana ɗagowa sai ka shafi fuskarka da shi, walihi ya tayi har da gemun ka, ka shafa inda gemu, yabda'u min a'lahu, amma shafar ka faro ta saman fuska, ila an yastawfiyu, haka cike ƙarshen fuska. Summa yadribu ukra li yadihi, sannan sai ya bugo bugo na biyu saboda hannaye. Summa yamsahu zahira yadihi al-yumna, sannan sai ya shafi bayan hannunsa na dama, biye da yusra, da hannun hagu, hatta yantahi ila al-mirfaqi, har ya zo gwiwar hannu. Summa yamsahu batinaha, sannan sai ya shafi cikin hannu, ila akhirin asabi, zuwa ƙarshen yatsu. Summa yamsahu zahiral yusra, sannan sai ya shafi bayan hannunsa na hagu, biye da yumna, da hannunsa na dama, ila mirfaqi, zuwa gwiwar hannu. Summa yamsahu batinaha ila akhiril asabi, sannan sai ya shafo cikin ta zuwa ƙarshen yatsu. A bugu na biyu wannan. Bugun farko in ya shafi fuska, wasu suka ce zai shafi hannu ne haka zuwa wuyan hannu. Bugun farkon inda zobe ya cire, in ya shafa zuwa nan ya cuccuɗa ka, sai ya shafi fuska. In ya shafi fuska, sai ya ƙara yin bugu na biyu. In ya bugu na biyu, in ya ɗago daga nan zai fara, sai ya haka, sai ya sha kuma cikin kuma haka, sai zo ƙarshen yatsu. Duk bugu biyu na ɗayan faɗa na biyun. Sannan sai ya zo nan ma haka, in ya shafo gwiwa, sai ya ɗauko daga cikin hannun kuma ya haka har ƙarshen yatsu. To ya gama taimama. Daga bugu biyu ne ya gama taimama, kawai yana miƙewa sai iƙama. Mun gane? Malam ya ce wa yajibu taklilu asabi, wajibi ne tsatsefe yatsu. Wa nazil katib, haka nan kwabe zobe wajibi ne. Fa in lam yanzi'u, in bai kwabe zoban sa ba, lam yujzihi, taimama sa ba ta yi ba. Wa darbatu saniyatu sunnatun, bugu na biyu nan sunna ce. Wa kazal masu ila mirfaqaini, haka nan shafa zuwa murafiqai shi ma sunna ce, ba farilla ba ce, sunna ce. Falaw iqtasara ala darbatin wahida, malam ya ce da mutum zai takaita akan bugun farko, Lil wajhi wal yadaini, ya shafi fuska da hannu zuwa nan ko zuwa murfaƙin duka, ajza ya isar mara. Haka wala wiqta sarrafi masu yadaihi alal ku'aini, da zai takaita kuma cikin shafa akan hannunsa zuwa wuyan hannu kadai, bai shafa zuwa murfaki ba. Wa salla, sai je sallah, a adad lokaci, ya sake a inda lokaci, in ba lokaci kuma sallah yayi. Na
Buga kawai bugu Shafi nan kawai fuska kawai.
Eh. Kawai sai ya tada ikama ba, ya buga sai ya shafi nan hannu kawai, ya shafi fuska, sai ya tashi ya sallah. Sai aka ce, a ya kuma baka shafi murfaki ba? To inda lokaci ya sake, in ba lokaci sallar ta yi.
Amma da bugu ɗaya kuma ya taɓa shafi hannunsa da fuska ya shafi.
Yawwa, ya shafi har nan ɗin ba ya yi.
Bugu na
Eh, shi na farilla da yake duka ya fitar ai. Da ya ce ya yi wanda zina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, wanke kafa ko ila alka'baini, shi ya fitar. To amma da ya zo taimama ya ce fa tayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimaman da wuri mai tsarki. Sai ya ce wamsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskar ku. Sai ya ce wa aydikum min. Yawwa, bai ci illa marafiki ba. Shi yasa kawai sai suka ce iya nan, wasu sai ya danganta daga ina ne iya hannu. Akwai wanda suka ce hannu shine daga nan zuwa nan kawai. Akwai wanda suka ce a hannu daga nan zuwa nan shine hannu. Wasu suka ce a'a, daga tafin nan har zuwa kafara hannu ne. Sai suka ce duk wannan sabanin aka ajiye a Malikiya, sai aka ce a kiyasta shi akan iya gaban da aka tsayar na alwala. Kaga ai hakan suka tsara mana anan. Yawwa, gaban alwala kawai aka tsaya, tunda daman tana canjar alwala ne. Ina fata mun gane. To, wannan shine ƙarshen babi na taimama. Sai babu lumasi alal kofai ne ko sai shafan hufi, sai mu ajiye a nan. Sati in Allah ya da kuma sai mu daura mu ci gaba. Tambaya ce? To, wannan tambaya ce aka rubuto.